Ba za ka yi kafara ba idan ka rantse ka ce a yanzu a duniya babu wata ƙasa da ta kai Najeriya lalacewa. Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa fuskantar barazanar tsaro da rashin zaman lafiya da matsin lamba a cikin rayuwa. Mummunan abin da ya faru a kasuwar Goronyo da ke jihar Sokoto, kasuwar da ke ci mako-mako, yayin da 'yan bindiga suka je suka yi wa wannan kasuwa ƙawanya, inda suka kashe kusan kimanin mutum 70. Hakika wannan harin ya tashi hankalin kowa da kowa har da shugaban ƙasa, duk da kasancewar ba wannan harin ne faru ba, domin kuwa kwanaki 12 da suka shuɗe 'yan bindiga ɗin sun kai hari kasuwar unguwar Lalle da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, a inda suka yi kan mai uwa da wabi suka kashe talakawa da dama. Hankali ya tashi, mutane sun fusata, gaba ɗaya an ɗora laifi akan gwamnati. Kowa na ci gaba da Allah wadai, musamman akan katse hanyar sadarwa da aka yi da rufe kasuwanni da gidajen mai da aka yi. Duka waɗannan matakan da aka ɗauka sun zama na banza, domin hakan bai hana ci gaba da zubar da rayukan al'umma ba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yayin da yake aikawa da ta'aziyya ga al'ummar jihar Sokoto da al'ummar musulmai baki ɗaya, ya yi bayanai akan yiwuwar kama shi kansa Turji, wanda shine jagoran waɗancan 'yan ta'adda. Abubuwan da ke ci gaba da faruwa a arewa maso yammacin Najeriya na ƙara ƙarfafar tuhumar cewa akwai wasu daga cikin hukumomi da wasu daga cikin masu faɗa a ji a cikin ƙasar nan waɗanda suke da hannu dumu-dumu wajen ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Haka kuma ma bai gama jawabinsa ba sai da ya taɓo janibin gwamnatin jihar Kaduna da halin da talakawan jihar Kaduna ke ciki.
Yanzu nan muna zo nan kafin in fara sallah nake sauraron wani bidiyo na wani da aka kama. Yana lissafa mutum uku. Ya ce wallahi in an kama su, wa'annan mutum uku ana kama su, wannan Turji ɗin dole ya zo hannu. So yana faɗa cewa an kama shi tare da wasu sun je sun zauna a cikin CID. Ba na nan garin ba, na can wata jiha ne. Idan me ta yaya shi zai ba da target a kama su, sannan su kuma shi a tsare shi, shi kuma a sake su? A ce ko ɗaya a cikinsu da ya faɗa ya ce yana da bindiga ta kai 50, kuma an kama mutanen. Ku ji tsoron Allah, ku daina wahalar da mutane. Kun zo kun hana hawa mashina, kun yanke network, wanda wannan matakin da aka ɗauka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Na faɗa na ce a nan, na ce malaman da suka ce a zaɓi mutanen nan, ku fito ku faɗa masa gaskiya. Yanzu an je Gwaranyo an yanke network. Jiya mutanen nan sun je garin Gwaranyo bayan sallar la'asar, kasuwa sun zagaye ta. Sun je gidan mai suka kashe ma'aikatan gidan man, suka cika baburansu da fetur. Sun zo kasuwa, tirela kaɗai wacce aka samu da lode da kaya, sai da suka ƙona tirela biyu. Tirela biyu. Abinda aka fitar gwamnati ma ta yadda da anata lissafin, ta ce an kashe mutum 60 lokaci ɗaya. Ka san ɓannar da aka yi tana da yawa. Ɓannar da aka yi tana da yawa. Kuma fa an yanke network ne ba a can, tare da an yanke network ɗin aka je aka yi wannan ɓannar. So a cikin gari irin wannan, ga inda ake yanzu nan ba cewa aka yi ba, sai ka faɗa a ce an yanke network, sai ka ga tsakanin inda aka yanke network, sai ka ga kana tsallakawa nan sai ka ga akwai network. An ce an yanke network a nan, amma da ka je iyaka kana tsallaka nan sai ka ga akwai network ɗin yana yi. Saboda haka wallahi wannan matakin ba zai magance wannan matsalar ba. Kuma wallahi ko su karɓa ko kar su karɓa, mu dai za mu faɗa. Kawai wannan za ku ci gaba da saka mutane cikin ukuba ne da bala'i. Mutumin da ke rayuwa yanzu fa abin har ya so ya fara sama jiki yanzu. In dai ba a kashe ka ba ko ba a kashe na kusa da kai ba, ba ma ka sanin me ke faruwa. A ce 'yan bindiga sun je kasuwa da yamma bayan sallar la'asar. Kai ka san ɓannar da za a yi tana da yawa. Abin da suka yi kenan ba a ƙasar nan. Ƙasa ta dawo sai ka ce kaman ba gwamnati a ƙasa. Ka gani? Sai ka ce kaman ba gwamnati. Saboda haka muna miƙa saƙo na jajantawa zuwa ga al'umman nan da abin nan ya shafa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Dan wallahi hatsarin da ake ciki ko, to nan gaba zai koma duk mutanen da suke ƙauye za su koma ƙarƙashin kulawar mutanen nan. Kai dai da kake rayuwa a birni kai ka sha, kai ne baka san me ke faruwa ba, amma su suna a guraren da wani guri sai a aiko da takarda a ce ku har haɗa kuɗi, a ba ku notice ai kwana 7 ko sati 2.
Gwamnati tana da rahoton cewa an je an kai takarda, an ci a haɗa kuɗi. To me kake tsammani nan gaba idan lokacin zaɓe yi? Wanda ya zo ya baka takarda ya ce ka har haɗa kuɗi ka kawo mai, ka kawo mai, kaga nan gaba in lokacin zaɓe yi, su wayancan su za a je a sasanta da su, su ne da karɓar kuɗi, kai ne da yin zaɓe. A ce in a nan kana so ka zauna lafiya, to rana kaza ka fita ka je ka zaɓi jam'iyya kaza, kuma dole ka je ka zaɓen, kuma ka haɗa da godiya ma, ka ce ka je ka yi zaɓen ka dawo ka gode, Allah saka da alheri. To ka ba da kuɗin ka ma, ballantana ka je ka kaɗa ƙura. To da haka wallahi su ji tsoron Allah, wannan abin da suke wahalar da mutane kawai suke yi. Yawa ba yadda za a yi a zo a ci wai ana yin irin wannan, wai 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 ana neman gyara. Kawai kullun ƙara matsala ake. Mu da muke cikin mutane mun san wannan, kuma kowa ya san wannan. Yanzu ka duba ka gani, in an taso da yamma, ku kun san duk wanda yake da zirga-zirga wacce ta shafi abin hawansa, mashin ne, kuma ba shi da mashin ne. Yanzu fa duk uzurin da zai kama ka, in baka da mota bayan sallar isha'i ba, matsala ta ganka. Ba in ba ka mara lafiya, rashin lafiya ya taso, in baka da makoci da zaka nemi alfarma a ɗauke shi a mota a kai, sai dai fa ya mutu ba. Eh eh ba za su je ba ko? Ka gani? Yanzu shekaran jiya da daddare wani uzuri ya fito da ni ran da aka yi ruwan nan. Na je ƙarfe 8 da wani abu zuwa 9 na zagaye garin nan, yadda ka san ƙarfe 12 na dare. Saboda haka kawai in matsala kai bata shafe ka ba, bata shafe ka ba, ba ta ita kake ba. Eh, su ma mutanen gari suna da nasu matsalolin, Allah ya kiyaye. Amma wallahi akwai wahala yanzu. Yanzu Malam Usman, yadda da din abu ya taso za ka hau mashin ɗinka ka buga da gudu ka tafi inda za ka je, yanzu ka ga bai yiwa. A gani wanda ke kai yaransa makaranta bai yiwa, kuɗin keke na ɗin ya ƙara, kai kuma hanyar da za ka samu kuɗin ba ƙaruwa ce ma. An toshe abubuwa, kullum ƙara tsananta su ake, kuma an ce ana so a magance tsaro, ta ina? Yanzu sarkin Bungudu, sarkin Bungudu, a ce sarki mai daraja shi ya kai sama da wata ɗaya hannun bandit. Wallahi duk duniya in ba Najeriya ba, ba inda ake wannan dabbancin sai ƙasar nan, kuma da gwamnati. Sarki mai daraja lamba ta ɗaya a kama shi ya fi wata ɗaya hannun wasu mutane, wasu suna tsare da shi, wai ana ciniki, sai ka ce bujimin sa, sai an kai musu kuɗi sannan za su sake shi. Sannan kuma a ci gaba da wahalar da mutane da sunan cewa maganin tsaro. Allah maɗaukaki ni bai shafe ni ba, dan ni ba abin da zai hana da mashin. A'a, al'ummar mu muke tausayawa. Ne in ba dole ba ma, ba na fito karatu ba ko wani uzuri ya fitar da ni, ne me ke fito da ni? Ba abin da ke fito da ni. Amma dole mu tausayawa mutane halin da ake ciki a jihar Kaduna nan. A can bala'in da jihar Sokoto take ciki, dole ka tausaya wa mutane. Ana cikin wannan yanayin, an zo an ce an rarrafa kaza, an tare kaza da sunan maganin mai maganin tsaro. Sannan lokacin da aka tattare wannan din, lokacin kuma aka ji aka wa mutane wannan ba. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Wasu rahotanni suna cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mummunar fusata game da wannan kisan gilla da aka yi wa 'yan kasuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi matuƙar fusata da kisan gillar da aka yi wa masu cin kasuwa a Goronyo, jihar Sokoto, inda ya aika wa 'yan bindiga saƙon tasu ta ƙare ranar Litinin. Kakakin fadar shugaban ƙasa Garba Shehu, a wata takarda daga fadar shugaba Buhari ranar Litinin, ya bayyana cewa shugaban Buhari ya fusata matuƙa da kisan da aka yi wa 'yan kasuwa da ba su ji ba ba su gani ba a kasuwar Goronyo. Buhari ya ce wannan karan 'yan bindiga sun kai gwamnati makura, kuma sun siya da kuɗinsu domin sai sun gwammace kiɗa da karatu nan ba da daɗewa. Ko a yanzu ba su ji da daɗi ba daga sojojin Najeriya ta sama da ƙasa, hakan ce ta sa suke bin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba suna kashe su. Wannan abu ya kai mu makura. Don haka muna shelantawa 'yan bindiga da cewa su kwana da shirin cewa tasu ta ƙare. A wata zantawa da BBC ta yi da wani mutum wanda wannan mummunan hari ya ritsa da shi, ya ba da labarin yadda suka sha da ƙyar suka riƙa ɓuya a gidajen matan. Yake cewa ina zaune tare da mutane, kawai sai muka ji ana ɓarin wuta.
Aka ce ai ɓarayi ne ƙarfe 4:30 na maraice. Daga nan kuma muka tashi muka ruga da gudu, muka tsallake katanga muka faɗa wani gida. Ko ina ɓarin wuta ake, ba su tafi ba sai ƙarfe 6, sannan suka hau baburansu suka wuce.
A cewarsa, kimanin mutum 20 ne suka ɓuya a ɗakin wata matar aure yayin da 'yan ta'adda suke wannan ɓarin wuta.
Yake cewa bayan sun gama ɓarnarsu sun tafi, ko da na fito daga gidan da na ɓuya, a bayan gidan ma na samu mutum huɗu 'yan bindiga sun kashe su. Duka gari ya ruɗe, kowa yana neman 'yan uwansa, abin dai babu daɗi. Ko ina ka je koke-koke ake. Wannan shine mummunan yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a cikinsa a cikin wannan satin. Muna jira mu ga fusatar da shugaban ƙasa ya me za ta haifar.
Mun ji raɗe-raɗin wasu rahotanni na cewa jiragen yaƙin Super Tucano tuni sun iso ƙasar Najeriya. Dan har fusatar da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gaske ne, muna jira mu ga wane mataki gwamnati za ta ɗauka, musamman tun da yanzu ta mallaki waɗannan jirage, ko dai har yanzu sojojin Najeriya ba su gama koyon yadda ake tuƙa su ko sarrafa su ba ne.
Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.